Labaran duniya daga Gani Ya Kori Ji Radio Online. To masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da shan ruwa, sannunku da sake kasancewa tare da mu ta cikin wani sabon shirin na labaran duniya da ke zuwa muku daga nan tashar Gani Ya Kori Ji Radio Online. A cikin labaran duniyar na yau Laraba, 26 ga watan Maris ɗin shekara ta 2025, wadda ta daidai da 26 ga watan Ramadan 1446. Sunana Ibrahim Adamu Dutse, riƙe da akalar shirin a daidai wannan lokaci. Yayin da a cikinsa za ku ji cewa kwalara ta kashe mutane 14, yayin da ake zargin mutane 886 sun kamu a Najeriya. Janar Tchiani ya fara sabon mulkin shekaru 5 a Nijar. Boko Haram ta kashe sojoji a wani sabon hari a Borno. Kanin labaran duniyar kuka rigaya kuka ji, sai ku gyara zama domin jin cikakken sa. Gwamnatin jihar Jigawa ta gudanar da wani ƙwarya-ƙwaryar shan ruwa tare da sauran hadimanta. Mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi, ya gabatar da buɗe bakin da masu bashi shawara da sauran hadimansa, wadda ya gudana a babban ɗakin taro da ke gidan gwamnati. Wannan ba shi ne karo na farko ba da gwamna ya gabatar da buɗe baki da jami'an gwamnatinsa a wannan wata mai alfarma, domin kuwa gwamna Malam Umar Namadi ya gabatar da buɗe baki da kwamishinoni da 'yan majalisar dokoki ta jiha da shugabannin ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ɗaiɗaikun mutane. Buɗe bakin ya samu halartar masu baiwa gwamna shawara na musamman a fanni daban-daban da mataimaka na musamman a ɓangarori daban-daban da sauran makarraban gwamnati. Daga jihar Kano kuwa, Manjo Janar Muhammad Inuwa Idris mai ritaya, kwamishinan tsaron cikin gida na jihar, ya ajiye aikinsa. Kwamishinan dai bai bayyana dalilansa ba na sauka daga mukamin ba a takardar ajiye aikin da ya miƙa wa gwamna. Sai dai wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa, gwamna Abba Kabir Yusuf ya kaɗu da ajiye aikin da kwamishinan ya yi tare da gode masa kan gudunmawar da ya bayar. Ƙungiyar ma'aikatan lafiya matakin farko waɗanda tsohon gwamnan Kano Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauka aiki a shekara ta 2015, kimanin mutane 1,107, sun gudanar da taron addu'o'i da saukar karatun Alkur'ani mai girma ga jihar Kano da kuma wadda suka rasu daga cikinsu. A wani ɓangare na bikin cikar ƙungiyar shekaru 10, ta bayar da tallafin kuɗi ga iyalan wasu daga cikin mambobinsu da suka rasu kafin wannan lokaci, kimanin mutane 21. An gudanar da taron ne a babban ɗakin taro na helkwatar ƙungiyar kwadago da ke Unguwa Uku a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Muktar Usaini Bunkure. Shugaban ya kuma yaba wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf bisa yadda yake kula da ma'aikatan gwamnatin jihar wajen fitar musu da haƙoƙinsu, musamman ta yadda ya biya 'yan fansho haƙoƙinsu tare da ƙarin kuɗi na mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan gwamnatin jihar. Mukutar ya kuma bayyana rashin jin daɗinsa dangane da rashin samun albashinsu na tsawon watanni 8, wasu kuma watanni 6, yayin da wasu suke bin albashin wata 4 daga cikin ma'aikatan lafiya matakin farko wadda tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauka aiki a shekarar 2015. Mataimakiyar shugabar ƙungiyar Hajiya Hauwa Rabo Ibrahim ta ce taron wani mataki ne na ƙarfafa zumunci a tsakanin su. Daga nan ta yi kira ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir da ya taimaka ya duba halin da suke ciki na matsin rayuwa kan rashin samun albashinsu na tsawon watanni. Babban mai horar da tawagar 'yan ƙwallon Najeriya 'yan ƙasa da shekaru 20, Aliyu Zubairu, ya gayyaci ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau FC, Ibrahim Yunusa Suleiman, zuwa sansanin ɗaukar horon ƙungiyar a shirye-shiryen da tawagar take na wakiltar Najeriya a gasar cin kofin nahiyar Afirka 'yan ƙasa da shekaru 20 da za a gudanar a ƙasar Abrikos. Babban mai horarwar tare da tawagarsa sun kasance a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya domin ci gaba da gudanar da shirye-shiryen tunkarar gasar wacce za ta gudana tsakanin 26 ga wata mai kamawa zuwa 18 ga watan Mayun shekara ta 2025.
Muna amfani da wannan dama domin taya ɗan wasa Ibrahim Yunusa Suleiman murnar samun wannan gayyata duba da ƙoƙarin da yake yi a wannan wasa. An wanke tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Sepp Blatter da tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA Michel Platini daga zargin rashawa a hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya. A ranar Talata wata kotun ɗaukaka ƙara da ke garin Muttenz kusa da birnin Basel na ƙasar Switzerland ta wanke mutanen biyu waɗanda ake zargi da saɓa ƙa'ida kan fam miliyan 1.6 da Blatter ya biya Platini a shekara ta 2011. Dukkanin mutane biyun sun musanta zarge-zargen. A shekara ta 2022 ne wata kotu ta fara wanke mutanen, sai dai masu shigar da ƙara na ƙasar Switzerland sun ɗaukaka ƙara. Wannan dai shine babban abin kunya da ya faru a fagen wasan ƙwallon ƙafa na duniya. Najeriya ta game da cikas a ƙoƙarinta na neman gurbin zuwa gasar cin kofin duniya na baɗi bayan tashi 1-1 da Zimbabwe. Victor Osimhen ya fara ciwa Najeriya ƙwallo a minti na 74 a filin wasa na Godswill Akpabio da ke Oyo, babban birnin jihar Akwa Ibom a Najeriya. Sai dai Zimbabwe ta farke ƙwallon ana dab da tashi a mintuna na 90 ta hannun ɗan wasanta na gaba Tawanda Chirewa. Wannan sakamako na nufin cewa Najeriya na matsayi na huɗu a rukuni na ca, inda Ghana ke gabanta a matsayi na ɗaya da kusan ratar maki 6 bayan buga wasanni 6. Labaran duniyar kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Gani Ya Kori Ji Radio Online. Za kuma ku iya karanta wasu labaran duniyar da muka wallafa a shafinmu mai lakabin www.ganiyakoriji.com ko kuma a YouTube channel, Facebook da Instagram Gani Ya Kori Ji. Kashin farko na labaran duniyar ya kammala, kafin kashi na biyu sai ku dakace mu. To madalla, yanzu kuma kashi na biyu na labaran duniyar zai ci gaba. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasa NCDC ta ce mutane 14 sun rasu sakamakon kamuwa da cutar kwalara a cikin makonni 5 da suka gabata. A cewar rahoton da hukumar ta fitar a ranar Talata, ana zargin akalla mutane 886 sun kamu da cutar tsakanin 27 ga watan Janairu zuwa 2 ga watan Fabrairun 2025. An samu ɓullar cutar a jihohi 22 da kuma ƙananan hukumomi 44. Jihar Bayelsa ce ta fi yawan masu waɗanda ake zargin sun kamu da cutar da mutane 695, sai jihar Rivers da mutane 54, sannan jihar Neja da mutane 33. Jihohin Sokoto, Yobe, Borno, Katsina da Adamawa kuwa sun bayar da rahoton mutum guda kacal da ake tunanin ya kamu da cutar. NCDC ta ce yawan masu kamuwa da cutar a bana ya fi na shekarar da ta gabata, yayin da aka sami mutum 506 kacal. To daga jamhuriyar Nijar kuwa, an ƙaddamar da sabon tsarin riƙon ƙwarya na shekaru 5 ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tiani a yau Laraba. A yayin bikin an ɗaukaka mukamin Tiani daga Brigadier Janar zuwa Janar mai taurari 5, sannan aka ayyana shi a matsayin shugaban jamhuriyar Nijar da babban kwamandan askarawan ƙasar. Bayan ƙaddamar da shi, Tiani ya rattaba hannu kan wasu sabbin dokoki, ciki har da rushe dukkanin jam'iyyun siyasa sama da 170 da kuma bayar da umarnin sakin wasu fursunonin siyasa da na fararen hula da aka daɗe ana tsare da su. Wannan mataki ya biyo bayan shawarar da aka cimma a taron da aka gudanar tsakanin 15 zuwa 20 ga watan Fabrairu, inda aka yanke hukuncin baiwa gwamnatin riƙon ƙwarya tsawon shekaru 5 kafin mika mulki. Wannan na nufin daga yau 26 ga watan Maris 2025 Janar Tiani zai ci gaba da shugabancin Nijar na tsawon shekaru 5 bayan watanni 19 da ya shafe a mulki. Wasu da ake zargin 'yan Boko Haram ne sun kai hare-hare a wasu sansanonin soji a jihar Borno, inda suka kashe sojoji da dama tare da jikata wasu. Har-haren sun faru ne a sansanin soji da ke Wajirko a Dambuwa da kuma sansanin Ulgo a Gamboru Ngala.
Da yammacin ranar Litinin. Rahotanni sun nuna cewa an kashe wasu daga cikin mayaƙan Boko Haram a lokacin musayar wutar. Haka kuma an ce wani kwamandan soji da ya je kai ɗauki ya taka nakiya wadda ta fashe, lamarin da ya ƙara jikata wasu sojoji da dama da ma rasa rayukan wasu. Sansanin sojin Ulgode yana kusa da iyakan Najeriya da Kamaru, inda sojojin ƙasashen biyu ke haɗin gwiwa wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Ko da yake an samu raguwar yawan hare-haren Boko Haram a baya-bayan nan, rahotanni na nuna cewa suna ƙara kai hare-hare a kwanan nan. Tun daga shekarar 2009 rikicin Boko Haram ya yi sanadiyar mutuwar fiye da mutane 200,000 tare da tilastawa miliyoyin mutane tserewa daga gidajensu. To ƙarshen labaran duniyar kenan a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gani ya kori ji Radio Online, sai kuma jami'in da ya tattara labaran guri guda ya kuma tace su, Mamin Sardauna. Ni da na gabatar, Ibrahim Adamu Dutse, nake cewa a ci gaba da ibadar Allah lafiya, da fatan an sha ruwa lafiya.